Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan lokaci. Muna yi muku fatan alheri. Muna cikin bayani dangance da abin da ya shahi tarihin wato Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Mun ɗauko bayani na farko, wato lokacin haihuwar shi har lokacin da ya karatu. Muna cikin bayani akan ci gaban karatunsa, kuma sai muka dakatar da bidiyon sabida kada ya tsawo sosai, muka raba shi biyu. Kenan bidiyo na gaba shine sai mu ci gaba akan bayani na gaba insha Allah. Mun ji dai yadda aka yi cewa malam yana cikin karatun wato a Larabci da kuma karatun boko, wanda suka yi bayani ya kammala wannan makarantun ne nashi guda biyu, wato ya ƙare su ne a shekara ta 1988 kawai yadda muka gani. Wato wanda ya karanci Larabci kuma yana cikin karatun abin da ya shafi karatun zamani. Sai suka ce a shekara ta 1989 Malam Jafar ya sami gurbi, wato gurbin karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina, a inda ya karanta ilimin tafsiri da ulumul wato Qur'an. Kenan bayan kammala karatun shi da ya yi a gida, wato kamar yadda muka ji tun farko ya yi karatun Alkur'ani a gida, malamin shi na farko aka ce mijin yayarsa ne, malamin shi na biyu wani Malam Umar shi kuma da yake garin Koza, wanda ɗan uwarsu ne shi ma. Ya zo ga malamin shi na uku, wanda shi ne dalilin zakkuwar shi garin Kano, wani Malam Abdullahi da suka ce asalin shi ɗan ƙasar Nijar ne yake zaune a garin Kano, wanda suka zauna tare da shi. To ya yi wannan makarantun ne da aka ce makaranta ta farko na karatun Larabci a makarantar mutanen Misira, wadda yake yin ta da daddare ko bayan isha'i. Sai makaranta ta biyu wadda ita ce ita kuma ta karatun boko, wato yake yi akan abin da ya shafi karatun zamani. To sai suka ce ya ƙara wannan makaranti guda biyu, yana ɗaya da maraice ɗaya da daddare. Ya gama su a wannan shekaru da muka gani kamar haka. A ci gaba da bayaninmu akan dai wannan makarantun ne na malam, shine suka ce wato a shekara ta 1989 malam ya sami wato gurbin karatu a Jami'ar Musulunci ta Madina, a inda ya karanta wato ilimin tafsiri da ulumul Qur'an, wanda kuma ya kammala a shekara ta 1993. Sannan kuma Sheikh Jafar ya sami damar kammala karatunsa wato na digiri na biyu, wato masters, wadda suke cema masters ko, a Jami'ar Musulunci a Omdurman, wato a ƙasar Sudan kenan. Can ya yi karatun wato digirinsa na biyu a Omdurman, ƙasar Sudan. Can ya masters kenan, abinda suke kira masters. Sannan kuma kafin rasuwarsa ya riga ya yi nisa wajen karatunsa na digiri na uku, wato digiri da digirgir, abinda suke ce ma digiri da digirgir da Hausa kenan, shine PhD da Turanci. Kenan malam yana cikin karatunsa na digiri na uku bayan ya yi karatun wancan makarantun ne guda biyu, sannan ya je ƙasar Sudan, wato a yayin da ya yi karatu wato a garin da ake ce ma Omdurman, wato a garin wato wanda yake a cikin ƙasar Sudan. To suka ce kuma kamin rasuwarsa ya riga ya yi nisa wato a wajen karatunsa na uku, wato karatun digirin digirgir, abinda suke kira da irin wannan, wato zai kammala PhD kinsa wato a Jami'ar Usmanu Dan Fodiyo da take Sokoto. Kenan yana cikin wannan karatun ne na ita jami'a ta wato Usman Dan Fodiyo, bai kammala ta ba Allah ya mishi rasuwa. Mun dai ji ga yadda karatun ya kaya, wato ya kammala karatun shi a Sudan, a Omdurman a ƙasar Sudan. To kuma ya zo ya shiga makarantar wato Usman Dan Fodiyo da take Sokoto, yana ƙoƙarin ya yi digiri na uku wanda ake ce ma digirin digirgir, PhD. To Allah bai ƙaddara ba, Allah ya karɓi rayuwarsa kamin kammala wannan karatu nasa. Allah mu'amala rahama ya ji kanshi da gafara. Ci gaba da bayani suka ce daga cikin malamansa na ilimi, wato akwai malaminsa na farko mutumin ƙasar Masar, Sheikh Abdulaziz Ali Al-Mustapha, Malam Nuhu a unguwar Ɗandago, wanda malam ya karanci ilimin wato fiƙihun Malikiya da waɗansu littattafai na hadisi a gurinsa.
Sannan mutumi na gaba, Malam Muhammadu Shehu, mutumin Lokoja, wato ɗan garin Lokoja, wanda malam ya karanci nahawu da sarfu da balaga da adab a wajensa. Wannan abin da ya shahi Larabci kenan. Malami na gaba shine Sheikh Abubakar Jibril, limamin masallacin Juma'a da ke BUK, wato wata makaranta ce ina ji. Sai malami na gaba, Dr. Ahmad Muhammad Ibrahim, shi ma na Jami'ar Bayero, wato da take Kano kenan, ita dai ce BUK da suke cewa ina ji. Malam Ahmad wannan mun san shi, Dr. Ahmad, wato wanda har yanzu kuna ganin shi a darasin shi, wanda kusan yana karantar da darasi na wato littafin hadisi, wato littafin Bukhari kenan, ga wanda ya san shi, wanda zaka ga ana gwado shi sai a sa irin kalma BUK. To Dr. Ahmad kenan, shi ma na cikin malaman malam wato da ya karatu a wurin shi. Daga cikin malaman wato Malam Jafar na jami'a, wato kuma akwai Sheikh Abdulrafi'u da kuma Dr. Khalid Asabt. Wannan dai malamansa ne na jami'a kenan inda ya karatu, Sheikh Abdulrafi'u da kuma Dr. Khalid wanda suka ce Asabt. Daga cikin karatukan da malam ya karantar da su sun hada da karatun Alkur'ani mai girma, wato Sheikh Jafar Mahmud Holy Quran Recitation kenan. Akwai ƙira'a ta malam ta Alkur'ani wanda ya karantar da wannan. Akwai abu na biyu, Complete Tafsir of the Holy Quran MP3, wato Sheikh Jafar Mahmud, wato duka ya yi wannan. Wannan ya ce APP kenan, abin da ya shahi irin abin da za ka ganin, wato ya shahi duka abin da audio ne za ka saurare shi kawai. Karatu na uku, ya karantar da Kitabut Tauhid a ciki kamar da mun gane su. Na huɗu shine Umdatul Ahkam. Na biyar, Arba'una Hadisi. Na shidda, wato Kashfu Shubuhat. Na bakwai, Bulugul Maram. Na takwas, Riyadus Salihin. Na tara, wato Sifatu Salatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Na 10, Ahkamul Jana'iza. Na 11, sifatu, bari mu ga wannan, Kashfu Shubuhat, Bulugul Maram, Siratun Nabawi. Na manta, ashe nan sira ce ba Sifatu Salati ba, sira ce wadda malai karantar suka kawo. Ga Sifatu Salati nan ne ƙasa kenan, ga sira kashi na tara. Na 10, Ahkamul Jana'iza. Na 11 shine Sifatu Salati Nabi sallallahu alaihi wasallam. To wannan dai a takaice kamar yadda mun dan gwada su can baya, wato darussan da suke bayani wanda malai karantar da su, wato a cikin wannan bayani da suka kawo. Suka ce kafin rasuwar malam ya fara wato gagarumin aiki, aikin rubuta tafsirinsa a harshen Hausa. Malam kamin ya rasu ya fara rubutu, wato yana ƙoƙarin ya rubuta tafsirin da yake a yare na Hausa kenan, a fassara shi da kalmomi na Hausa. A ƙarshen cibiya, wato a ƙarƙashin cibiyar Sheikh Ja'afar Islamic Documentation Center kenan, ya so ya kammala wannan rubutu nashi, shi ma dai Allah bai kaddara mishi ba cewa ya fara wannan aiki amma bai ƙare ba, na rubuta tafsiri da Hausa. Suka ce marigayi Sheikh Ja'afar wannan ya yi shi a wata makaranta da suke da ita kenan, Islamic wato Documentation Center ta shi Malam Jafar. Suka ce marigayi Jafar Mahmudu Adam ya rasu a ranar Juma'a 26 ga watan Rabiu Awwal, wanda yake 1428 hijira kenan, ya yi daidai da 13 ga watan huɗu na 2007. Wanda ya san wannan rasuwa ya san tarihinta. Sakamakon harin da wasu 'yan ta'adda suka kai masa a daidai lokacin da yake jagorantar sallar asuba a masallacin Juma'a da wato na Ɗorayi. Ya rasu ya bar mata biyu da 'ya'ya shida, yayin da aka haifa masa ta bakwai kwana 58 daidai bayan aiwatar da wannan wato kisan gilla a kansa. Dubun dubatar mutane ne daga ko'ina cikin ƙasar nan suka halarci jana'izarsa, kuma an binne shi a makabartar Ɗorayi. Wato bayani dai daga ce dangance da kenan abin da ya faru a irin wannan wato ta'addanci, wanda sanannen abu ne ga duka wanda ya san wannan labari, lokacin da aka kai hari a masallaci aka halbi malam, ya zamo shine dalilin rasuwar shi wannan abun. To ka ji dai labarin yadda suka kawo tarihin malam, karatun shi da sauran abubuwan da muka ji, har kuwa iyalin shi da ya bari, da kuma yana da ɗiya shida, an haihi ta bakwai bayan kwana 50 da rasuwar shi. Allah ya ji kan malam, ya sa aljanna ce makomarsa, Allah mishi rahama da gafara, ya gafarta mishi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.